صلاة الله ثم سلامه خوارقه يري العوالم أسرها وما ناسب القدر اللقاء المقدم. كفى ما أتى للأنبياء من خوارق وما لا للأصحاب من كل ملحم. ومولده أعزم به وعلومه وإجراؤه على الجمال المفخم. وآلاقه عدلا
Adalan walinan wa shiddatan wa ilman wa judan wa tiqa kullum.
ما
Alhamdulillah.
نعم.
Hawariquhu yake cewa wato mu'jizozi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yuwul awalima hasaruha, kiyaye su wannan ya gajiyar da halitta, ya gajiyar da alam gabaki ɗaya.
خوارقه
Duk halittan Allah su kiyaye irin mu'ujizatu na annabi sallallahu alaihi wasallama da irin abin da manzon Allah ya bayyana da shi na hasa'isu, na girma, na buwaya, na ƙasaita, na darajarsa, wannan ya gajiyar da halitta. Yawwa, da mutum ya zabɗin yadda alƙadarin manzon Allah yake, wannan ya gajiyar da halitta gaba ɗaya, balantana kuma miƙidarinsa. Don miƙidaru yana gaban da ƙadaru, shi miƙidarin yadda manzan Allah yake miƙidarinsa wannan sai Allah. To duk wannan ya gajiyar da halitta Allah gabaki ɗaya. In an ce halitta Allah fa komai ya shiga, duk abin da ba Allah ba ya shiga. Wa ma nasaban ƙadaran, da abin da aka dangana shi na alƙadari na girma, li ɗahal muƙaddami, ga ɗaha wanda yake almuƙaddami abin gabatarwa.
كفى ما أتى للأنبياء من خوارق.
Ya ce to ai ya isa daga cikin mu'ujizatu na annabi shine abin da ya zo wa annabawa min khawariqin, na mu'ujizozi. Ai wannan shi kadai wannan ya isa. Ka duba irin duk mu'ujizatin da Ubangiji ya ba wa annabawa. Yawa bihi na la kullal anbiya imana lahum. Wannan ku duk mu'jizatu ne na annabi. Duk abin da manzo Allah ya annabawa suka zo da shi na mu'jizatu, wannan mu'jizozi ne na annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko jiya jiyan nan ko shekaran jiya ne a wajen Ashafa ga Malam Ibrahim yake faɗa irin abin da Allah ya bawa annabawa ko na ake banin cewa lokacin da aka jefa Annabi Ibrahim a cikin wuta, to manzo Allah yana tare da shi a wannan lokacin. Lokacin da Nuhu yake sassaka wannan jirgi, kaga yake cewa manzo Allah yana tare da shi, sirrin annabi yana tare da shi a cikin lokacin, shi yasa ya samu kuwar haka. Lokacin da abin da ya sa wuta bata kona Annabi Ibrahim ba, saboda akwai hasken annabi a tare da shi, ko yadda mai Ashafa ya kawo. Na'am.
وما لها للأصحاب
Ya ce da kuma abin da ya bayyana ga sahabbansa a cikin dukkanin wata runduna, irin rundunar yaƙi, irin abin da ya bayyana gare su, wannan ma ya ishe ka kawai.
كل ملحم.
Na'am.
ومولده أعزم به وعلومه.
Shehu yake cewa wa mauluduhu, ya ce kaga wato zai ɗaukan zarafai na guda biyu, zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ko kwa makaninsa ko kwa garinsa Maka, mahaifarsa kenan inda aka haife shi, a azimbihi ya ce mamakin girmansa, domin zamaninsa wato zamani ne wanda zamanin Rasulullahi khairu zamani, zamani ne wanda babu zamani irinsa. Yawwa, babu zamani irin zamanin annabi, zamanin da da wannan shahasiyya sirrin Allah, wannan mazaharin ya bayyana, to babu zamani irin wannan zamani na annabi. Ko kuwa mauluduhu ya zamo haihuwarsa, to shi ma wannan mamakin girman haihuwar annabi, saboda babu, ba a taɓa ganin miladi haihuwa wato bayyana irin bayyanan manzan Allah ba, wanda gashi nan malamai duk sun yi bayani, malaman siyaru sun yi bayani, ba a taɓa ganin bayyana irin bayyanan manzan Allah ba. Ko yi ne kaga wani wajen Shehu yake cewa faman hadda hadhal qasara wa hawa bi makkatin walidan, ko yana zancen wancan shurfatu na Kisra ɗin can, yake cewa wanda yana halin tasowarsa a lokacin da ya bayyana, amma ya rushe shurfatu har 14 na Kisra ga baki ɗaya. Wannan ranar fa da ya zo duniya ne, shi kenan da sirrin sai rushe su duk suka zubo suka faɗi, wannan katangun nan na Kisra ƙwaya 14. Kuma sai ga daga wannan lokacin miladin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa zamanin Sayyidina Umar, wanda nan ne ƙarshen Daular Farisa, wato Kisra 14 aka yi. Na'am. Wa ulumuhu, ya ce mamakin girman irin ilimin manzon Allah.
وإسراؤه.
Ya ce wannan wato kowanne nan aka ɗauka abu ne wanda Za a ɗayan zamani ana ta magana a kansa da mauluduhu ɗin da ulumuhu ɗin. To ai iliminsa ilimin Allah ne. Eh, Allah ne kawai Allah maka malan takum ta'lamu. Ubangiji ne masa tajalli da ilimi ga baki ɗaya. Wa isra'uhu, wai da kuma isra'insa, tafiyar da yi yawa, mamakin girman wannan irin abin da wannan ya tattare.
بعد الجمال.
Bayan jamalarsa wadda take a cikawa, wato tsananin jamala da Ubangiji ya bashi shine kyawu.
وأخلاقه عدلا.
Ya ce wa kana akhlaquhu adalan, ɗabi'un manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma sun kasance ga su kuma sun kasance adalan, tsantsar adalci. Shine adalu ma al'adalur rabbani, ina tsantsar adalu ta shehun an zo ana fassara diwani, an bayyana manzon Allah mai adalci ne, sai Shehu ce ai shine adalun ma baki ɗaya. A cikin ɗabi'un nasa bayan adalci kuma ga tausasawa, wa shiddatan, kuma bayan tausan fa akwai shidda a ciki.
ولينا. وشدة.
Yawwa, ya haɗa linan ga jamala ga jalala ne. Yawwa, ga jamala, idan ka bi shi, ka ba Allah, ka bi manzon Allah, ka bi Allah, to sai a fuskanto ka da jamalar. Idan kuma ka kauce, to in jalala kuma ta fuskanto ka kuma ba za ka iya da ita ba. Na'am, dan jamala Allah a nan take, jalalar Allah ma a gurin annabi take. Yasa kawai abin da za ka tsira da Allah ka ba annabi, kowane ne kai ka ba annabi. Kada nasaba ko wani aikin ka ko wani mane ne ya ruɗe ka, ka ba annabi, ka ba Allah, ka ba annabi kawai. Ka tabbata kan sunnarsa, ka zama musulmi kawai. Amma muddin ka kaucewa annabi, to nasabarka da wani abin ka duk ba zai amfane ka ba, ko wani aikin ka ko wani wane ne. Yawa, ka ji tsoron Allah. Haka Shehu Tijjani ya gaya mana ko? Yawa, ice kowaye kai kada ka amince da makaron Allah, kowane ne kai ka ji tsoron Allah, in ji Shehu Tijjani. Na'am, shi yasa har ina mamakin ka gaba Tijjani wai yana wasa da addini, to bai san Shehu Tijjanin ba ne, kuma bai san Shehu Ibrahim din ba ne, yadda suke tsanani akan bin Allah. Ka gaba Tijjani yana wasa da addini, yana wasa da sallah, a wallahi bai san Tijjaniyar ba ne, a bai san ta ba ne. In ya san Tijjaniyar ya sanya take, to zai tabbata cikin tsoron Allah. Na'am.
وعلما.
Ga kuma ilimi, ga kuma baiwa, shine sarkin baiwa, kamar da sai da Aisha ta faɗa, kana rasulullahi ajwadan nasi.
وجودا.
Wattaka kullum, ga kuma kiyayen dukkanin abin da zai zamo wato kama a ce ko laifi ne ko abin zargi ne, kiyayar wannan abin. Yawwa, shi ma fa kenan. Allah takaddidi yanzu misali kaga ya tabbata a cikin hadisi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana tafiya a cikin Madina, shikenan sai na Hassan sai ya ga wani dabino ko sai na Hussein sai ya ɗauka ya sa a bakinsa, sai ya riƙe makogoransa ya ce fito da shi. Aka ce fito da shi saboda kai ya zamo ko na sadaka ne. Yawwa, to duk irin kiyaye wannan, to kaga kai ma sai ya zamo kana kiyaya duk abin da ya zamo na laifi ne, mutum ya dinga kuma kiyaya kuma yana taka tsantsan a cikin sha'anin Allah. Na'am, alhamdulillah.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى